Tu'ayyiman lana, sai na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ce ya manzon Allah, tu'ayyiman tasgiru ta'am, muna da wani dan abinci dan kaɗan ya manzon Allah, dan kaɗan. Fa in ra'aita an taquma ma'i anta wa rajulun aw rajulani ma'ak, ya manzon Allah, in kana ganin za mu tafi da kai ko da mutum ɗaya ko biyu, daidai kenan, abincin kaɗan ne ba zai isa ba. Fa qala wa kam huwa? Shi manzo Allah ce abincin ya kai nawa, guda nawa ne, ya girman shi, yawan sa me ya kai yawan me? Qultu sa'un min sha'irin wa anaqun. Ace mudu ɗaya, kwano ɗaya ne na alkama da kuma ‘yar akuya da aka yanka za a aka dora kan wuta. Faqala irji ila ahlika wa qul laha la tanzi al-qidra min al-afafi wa la tukhrij al-khubza min at-tanur hatta ati. Je ka fada wa matanka wannan tukunyan da ke kan wuta din karta sauƙi, tanderun da suka biri da abe gurasa a ciki karta buɗe, karta cire, ta bar su har yanzu, ta bar shi haka har sai na zo. Thumma qala lin nas, sai manzo Allah ya ce ma mutane, qumu ila baiti Jabir, ku tashi mu je gidan Jabir. Qala Jabir ya ce fastahayaitu haya Allah ya'lamu illa. Manzon Allah, abinci mutum ɗaya ko biyu ko uku kace duniya duk ta taho, ya ce ai sai ya ji kunya, Allah kaɗai san irin kunyan da ya ji. Za a je to za a je a tarar da abinci mutum uku, mutum 1000 sun zo. Fa qultu limra'ati, sai na sake faɗa ma matata, sakilatki ummuki kad ja'aki rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ashabi ajma'ina. Me kuma za a faɗa a nan? Eh?
Ina za mu sa kanmu?
Ah, yanzu ya ce hajiya yanzu ya za mu yi? Zai zo ya ce mata ya za mu, yanzu ya za mu yi? A ba za a shiga cikin wannan ba. Ya zo mata ya ce yanzu ya za mu yi? Sai ta ce me ya faru? Faqalat akana annabi sallallahu alaihi wasallam sa'alaka kam at'am? Mace matan Jabir ita ta nuna mishi ba. Sai da ya ce ya shiga cikin wani hali da jin kunya, za a zo a tarar da abinci babu, bai isa ba. Sai ta ce manzon Allah ya tambaye ka yawan abincin? Sai ce eh. Sai ta ce Allah wa rasuluhu alam. Tunda ya tambaye ka ya san abin da yake. Tunda ya tambaye ka ka faɗa masa, ya ce duniya duk su taho, a'a ba da banza ba. An ji matan kirki, mata duk matan kirki, duk mata matan kirki. Lokaci lokaci ne yake wayannan abubuwa da ake faɗa fa. Bahaushe duk manya, duk wanda ya san shekara 60 baya ko 70, wallahi ya san haka ake yi a cikin gida. Mai gida yana zo, eh duk shi ne gida, hajiya me kaza kaza, da shawarar ta ake komai, da shawarar ta ake. Gaskiya ne, kai ka taba ji ne, ka taba ganin lokaci ne, ka san lokacin ne? Eh, da su ake tafiya da shi ya to me hajiya me tace, me kika ce, me kika gani? Ba a rena su, ba a wulaƙanta su haka fa. To haka tafiya ta tafiya, aka zo aka samu wani lokaci kuma aka shiga wani hali, kuma kowa ya samu kanshi a cikin haka. Ko ka ce boko ne, ko ka ce eh, ko ka ce boko ce, ko siyasa ce, ko menene, rashin tarbiyya ne, ko menene da menene dai, ba abin da za ka yi. Amma da ba haka ake yi ba. Wallahi hajji yana da faɗa a cikin gida. Eh, ya ce kin ga abin da ya faru kuwa? Manzo Allah ya kawo to ya za mu yi? Shi ta ce ya tambaye ka, ya ka faɗa masa iya abincin? Ya ce eh. Sai ta ce Allahu rasuluhu alam, ba komai. Tunda ya sani ya ce su zo, ba da banza ba ne, ya san abin da ya yi. Fakultu na'am, faqalat Allahu wa rasuluhu a'lam, qad akhbartuhu bima kana indana. Ce ai na bashi labari abin da muke da shi. Qala fadhhaba anni ba'd ma kuntu ajidu. Yace tana faɗa min wannan nauyin da nake ji da kunyan da tsoron da nake ji duk sai ya tafi, ta wanke min shi kenan. Wa qultu laqad sadaqti, tabbas kin yi gaskiya. Faja annabi sallallahu alaihi wasallam fadakhala thumma qala li ashabihi, sai manzo Allah ya zo ya shiga, sai ya ce masahabansa la tadaghatu, aje a nasai a hankali, kar ai turereniya, kowa ya zo a nasai, kowa zai ce koshi.
Thumma barraka ala tanur, barraka ala tanur, yasa albarka a cikin me tandiru wajen gasa gurasa din. Wa alal burma, kuma yasa albarka akan cikin tukunyan. Qala faja'alna na'khudhu min at-tanuri al-khubza wa na'khudhu al-lahma. Yace sai muka zamo ya me muke yi, za a sai mutum guda 10 su zo ko takwas ko menene, sai a ɗebo mazubi, sai a sa a ɗebo miya da nama da komai a zuba, a sa hannu a ɗebo gurasa, ba lissafi ba bincike me yake ciki. Manzo Allah ya ce a bar shi, sai a kawo mutane sai sun ci sun koshi, a ce su tafi, wa'yansu kuma su zo, sai a saka hannu a jawo biredi, a jawo gurasa, a ɗebo a kawo, a saka cokali a cikin tukunya, a ɗebo miya da abinci da nama, a ci a koshi. Haka aka yi har kowa ya gama. Wa na'khudhu al-lahma min al-burmati fa nusarridu wa naghrifu lahum. Sai mu ɗauko atharid, shine in ka ɗauko gurasa ɗin sai a yanyanka, a yanyanka, gugusara shi, a sa shi, a zuba mishi miya, fatin biredi kenan ko fatin gurasa kenan ko. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, shi manzo Allah ce li yajlis ala sahafati sab'atun aw thamaniya, kowane mutum takwas su zo su zauna kan akushi, kan kwano ɗin, su ci abinci su koshi, ba rigima, ba turereniya, ba menene da menene. Fa iza akalu kashafna an at-tanuri wa kashafna an al-burma. In mutum takwas ko 10 suka ci suka gama za su tafi, in muka buɗe a tanderu ɗin da tukunyan sai mu ga kaman ba a ɗauki komai ba, abin da ke ciki yafi na da. Fa'iza huma amla'u ma kana, sai mu gansu a cike fiye da yadda yake da. Falam nazal naf'alu dhalika kama fatahana, kullama fatahana at-tanur wa kashafna an al-burma wajadnahuma amla'a ma kana hatta shabi'a al-muslimuna kulluhum. Sai da kowa ya koshi. Wa baqiya ta'ifatun min at-ta'ami, sa'annan kuma ga shauran abinci. Fa qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce innan nasa qad asabatuhum makhmasa, ai mutane sun shiga yunwa, yunwa ta same su. Fakulu wa at'imu, ku ci ku ciyar. Falam nazal yawmuna na'kulu wa nut'im. Yace wannan ranar ba mu gushe ba, muna ba mutane, muna ci, muna ba mutane, muna ba makota, kowa ya zo a ɗeba a bashi, kowa ya zo a ɗeba a bashi. A cikin albarkan abincin da manzon Allah ya sa albarka a ciki. Qala wa akhbarani annahum kanu 800, aka ce sun mutum 800 kenan. Aw qala 300, qala Ayman la adri ayyuhuma qala. Eh? Abincin gidan wa aka yi? Wa ya kawo? Matan wa ta dafa? Shi an yi abinci, amma wa aka yi ma? Shi yasa za a iya danganta abincin Jabir abincin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, sai da ya tsiro sa albarka nan ne ya zama nashi. Za a iya danganta abincin ila Jabir bi itibaril asl, za a danganta shi zuwa manzo Allah bi itibari ma kana. Ba haka ba ne ba? Dan yanzu wa ke control? Manzo Allah ne, ku kawo mutum kaza, mutum kaza su shigo, wa ke raba abinci? Manzo mana Jabir da matarsa abu yafi ƙarfin su, don rikicewa ma yayi. Abincin mutum uku manzo Allah ya kawo mutum 800 ko 1000, ina za mu sa kanmu? Shi ta ce ka faɗa masa ya san da haka? Ya ce eh. Ya ce eh, na faɗa masa, ya tambaye na faɗa masa. Ta ce shikenan, ba wani abin tsoro, Allahu wa rasuluhu a'lam, ba da banza ba ya ce su zo. Jabir shi matarsa kenan ta koya masa. Eh? Allah ya sa dai ba zauren ba shi aka ga zai aure ta kaje ka ƙwace ta ba. Ko? Sura minti na? Minti 6. قال أخبرنا زكريا بن عدي قال حدثنا عبيد الله هو ابن عمرو عن عبد الملك بن عمير عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن أنس بن مالك قال: أمر أبو طلحة أم سليم أن تجعل لرسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما يأكل منه. أبو طلحة الأنصاري zai fada matarsa Ummu Sulaimin ya ce ki shirya ma manzon Allah abinci ya zo ya ci. Qala thumma ba'athani Abu Talha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ataituhu. Sai Abu Talha ya ce je kaka kira manzon Allah ya zo ya ci abinci. Sai na zo wajen manzon Allah, fa qultu, sai na ce ba'athani ilaika Abu Talha fa qala lil qaumi qumu. Yace Abu Talha ne ya aiko ni wajenka in zo na kira ka ka ci abinci. Fa qala lil qaumi qumu. Sai manzo Allah ya ce musahabai ku taso mu tafi. Fantalaka wantalaka al qaumu ma'ahu. Sai manzo Allah ya kama hanya, sai mutane suka biyo manzo Allah. Fa qala Abu Talha: ya Rasulullah, inna ma sanatu ta'ama li nafsika khassatan. Abu Talha ce, ya manzo Allah, ai kai kadai ne ma abinci, abinci ai ba zai shige kai kadai ba. Fa qala: la alaik. Yace ba maganar ka bace, karka damu, karka damu. Eh, intaliq, ka kama hanya. Qala fantalaka wantalaka alqawm. Qala faji'a bit-ta'ami fawada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu wa samma alaihi. Sai aka kawo abincin, sai manzo Allah ya ɗauki hannunsa mai albarka ya dora kan abincin, yace bismillah. Thumma qala: idhan li ashara. Sai ce mutum 10 su shigo su ci. Mutum 10 suka shigo suka ci suka koshi. Yace to ku kama hanya, mutum 10 kuma su zo. Qala fa'azina lahum fa qala: kulu bismillah, ku ci da sunan Allah. Fa akalu hatta shabi'u, suka ci har sai da suka koshi. Thumma qamu, thumma wada'a yadahu kama sana fil marrati al-ula. Sannan ya sake sa hannunsa mai albarka ya dora a cikin abincin. Wasamma alai, ce bismillah. Thumma qala: idzan li ashara. Yace ka ce ma mutum 10 su shigo. Fa'adhina lahum fa qala: kulu bismillah. Fa akalu hatta shabi'u. Thumma qamu hatta fa'ala zalika bi 80 rajulan. Sai da ya haka su takwas kenan, mutum 80. Qala wa akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ahlul baiti wa taraku su'uran. Sai da manzo Allah bar kowa ya ci ga masu annan shi ya ci. Kuma da ya ci, mutanen gida suka ci, aka bar kuma ragowa. An ga yadda ake shugabanci ko? An manta da shugabancin Sayyidina Umar ne? Sayyidina Umar ce ya kai haniya wurin gandun kiwo, ka sa kayan talakawa, dabbobin talakawa da wani da wani da talakawa, sa'an nan da ni nawa ne na uku kenan, sai wani da wani sa'an nan ne. Sa'an nan Abdurrahman bin Auf da Usman bin Affan, in an samu waje a saka dabbobinsu, in ba a samu dabbobi ba a bar su ko yunwa ta kashe su, suna da gonan dabino, suna noma, suna da inda za su koma. Amma talakawa fa, in an bar dabbobin suka halaka, sai ce me? A ya ba su yadda su yi. Shekaran jiya mu karanta ƙarshen Muwatta, kun manta? In talakawa ba a kiwata musu dabbobin su suka mutu da yunwa, ya za su yi? Wannan zai kama hannun yaransa su zo wajen Sayyidina Umar su ce ga mu nan. Sannan sai Sayyidina Umar ce ƙyale su zan yi, keme mai mana kunnin abin ƙyale su zan yi, ba dole sai na samu musu abin da za su ci ba. To in kare musu abinci dabbobinsu da ciyawa da komai ya fi min sauƙi da in sakaci lokacin da za su zo suna nema, in zan nemi kuɗi, na zan nemi kuɗi in ba su. An ga shugabancin kenan ko? An ga shugabanci ko? Addini kenan da aka saukar da shi da sama, ba abin da aka ba tunane da wayon da aka kawo gabas ko yamma ko kudu ko arewa ba. Kada ka yi alfahari da tunanin mutanen gabas ko yamma ko kudu ko arewa, ka yi tunane da addininka da ya sauko daga sama. Ba haka bane ba? To mutane sai suka take abubuwan da suke su ne daidai da gaskiya, suka je suka kama hayaniya da shirme. Dole ku ji kunya, dole ku kwana cikin wahala, dole ku shiga cikin talauci, dole abubuwa ba abin da zai tafi daidai. Da su suna ganin tafiya daidai din tun da shi da matarsa da 'ya'yansa sun samu kuma ya tafi daidai kenan. A'a, wannan ya ce Allah ya isa, wannan ya je asibiti, ga kasa da dukiya. Kasan Ingila ta ce dukiyar da ake ɗebowa Najeriya ana kawowa, wace wallahi in aka ɗebi wannan dukiyar Ingila ta gama yawo, ba za ta yi aiki ba, ta tashi aiki. Amma Najeriya kaman ba a dai ba.
Ba haka ba ne ba? Saboda suna duk da cewa arna ne da me, suna kiyaye wani abu na mutunci. Taro ake yi parliament kowane sati, zai zo ya yi bayani a tattambaye shi. Ran da zai zo sai ya makara minti 5. Ya zo ya tarar da mutane, ya yi makara, ya yi latti minti nawa? Ba awa 5 ba fa, minti 5. Yana shigowa ya yi sallama, sai ya tuba, ya nemi gafara, ya ce ya yi kuskure, bai kimanta darajar da aka bashi ba, bai kimanta ofishinsa ba, yasa na yi ritaya yau, na bar ku lafiya. Ya kama hanya ya fita. Muna kallo talabijin ana kiran shi. Ya yi kuskure, ya bai kimanta ofishin da aka bashi ba, shi yasa ya hakura da aikin yau, ya bar. Minti 5 ya makara. Don me zai bar mutane su zauna suna jiran shi minti 5? Kowa na da aikin da zai yi. Minti 5 yana shigowa, abin da ya zo yi bai yi ba, ba da haƙuri ya yi, ya nemi su yafe shi, su gafarta mashi, ya yi kuskure, kuma ofishin da aka bashi bai kimanta ofishin ba, da bai makara minti 5 ba, saboda haka bai cancanci wannan kujerar ba. Na yi resign, na sauka. Na sauka Hausa kenan ko? Ce na sauka kujerar. Ana kiransa ko shauraren su bai ba, ya tafi kenan. Lokaci ya cika. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.